الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah a asirce da kuma a ɓoye. Tsoron Allah shine mafi abin da yafi komai shigar da mutane aljanna ranar alkiyama tare da kyakkyawar ɗabi'a. Sannan mu tuna, ‘yan uwa musulmi, cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓar mana addinin Musulunci ya zamanto shine addininmu, to haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla mana dangantaka da alaƙa a bisa asalin imani. Imanin nan shine ya haɗa mu da al'ummomi da suka gabace mu, shine ya haɗa mu da mutane da bigire da ƙasa da wuri, wato suka rarraba mu. Shine ‘yan abin da ya haɗa mu da waɗanda jinsinmu suka zamanto daban, ƙabilanmu ta zamanto daban, duk wani abu namu ya zamanto daban, amma saboda muna da imani, saboda alaƙar imani suka zamanto ‘yan uwa kamar wanda suka fito ciki ɗaya. Allah ya rataya haƙƙoƙi a gare mu, a kanmu dangane da su, su kamar yadda su ma Allah ya rataya haƙƙoƙi a kansu dangane da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muminai kaɗai ba wani abu, su muminai su ‘yan uwa ne kawai, wato babu wata alaƙa da ke tabbatuwa tsakanin muminai wadda take ba alaƙar ‘yan uwantaka ba, kuma babu ‘yan uwantaka ta haƙiƙa sai ‘yan uwantakar da aka gina ta akan imani. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya wulaƙanta shi, baya tozarta shi, baya miƙa shi ga abokan gaba. Ya ishi mutum laifi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Tsoron Allah a zuci yake, yana nuna zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. To don haka mu aiwatar da waɗannan nassoshi akan abin da yake gudana a yanzu na abin da ya shafi maƙwabtanmu ƙasar Nijar. Mun yi kira akan a guji abin da zai tayar da fitina da yaƙi, kuma waɗanda suka tsaya a cikin 'yan majalisar wakilai wanda suka ji koken mutanensu suka tsaya akan su abin da ya dace, sun ɗauki mataki abin yabo na abin a yaba musu, na cewa ba su yadda ba a ce shugaban ƙasa ya kai yaƙi ƙasar Nijar, domin ba shi da haƙƙin ya yi wannan sai an ba shi izini daga majalisa. Idan kuma ya yi, to wannan majalisa bisa dokar ƙasa suna da haƙƙin su tsige shi daga shugabancin ƙasa. Saboda haka wannan abin da suka yi mataki ne kyakkyawa wanda ya nuna suna tare da abin da al'umma suke buƙata da abin da al'umma suke so. To ya kamata su ci gaba da riƙe wannan, kuma musamman mu musulmi na ƙasar nan, na kudunmu da na arewacinmu, mu san cewa dangantakanmu da musulmin Nijar dangantaka ce ta imani, ba dangantaka ce ta ƙabilanci ba. Domin a Nijar akwai waɗanda suke ba ƙabilun Hausawa, ba ƙabilun Fulani ba, ba ƙabilun Bare-bari ba. Akwai Zabarmawa wanda yake yawansu a can suke, kaɗan ne in ma akwai wanda za a same su a nan Najeriya. Amma duk da haka, saboda alaƙar imani muke da alaƙar ‘yan uwantaka. Kuma alaƙar nan ta ‘yan uwantaka ita ce ta sanya da yawa daga cikin musulmin ƙasar nan suka ƙi zaɓar Bafulatani wanda yake musulmi, ba su zaɓe shi ba, suka zaɓi wanda yake musulmi Bayarabe domin ya yi shugabancin ƙasar nan. Ba wani abu ne ya sanya wannan ba, illa wato ‘yan uwantakan Musulunci da duba da cewa Yarabawa suna fuskantar wariya saboda kasancewa su musulmi ne tun zamanin Awolowo. Kuma idan ba a haɗa kai an zaɓi musulmi Bayarabe ba, sai dai ya zamanto cewa in dai Bayarabe zai shugabancin ƙasar nan, sai dai wanda ba musulmi ba. Aka mutane da dama da faɗakarwa da kuma nuna kishi ga addinin Musulunci suka ɗauki wannan matakin. To bai kamata ku ba ya zamanto hukumar da aka kafa da wannan wato ‘yan uwantaka ta Musulunci a cikin zuci ya zamanto ta juya ma ‘yan uwansu musulmi baya ba. Yau da wannan abin ya shafi musulmin da suke cikin wato ƙasar Benin wanda suke Yarabawa ne, haka za mu kira kan cewa ai abin da zai tabbatar da adalci.
Kai bari ma ai ko da ba musulmi ba ne, idan aka ɗauki mataki wanda yake zai zamanto ya azabtar da mutane waɗanda suke gama garin mutane, kamar yadda matakan da hukumar Najeriya ta ɗauka da sauran ƙasashen ECOWAS, wannan abin ai tir ai Allah wadai da shi ne. Kar ya janye musu lantarki bayan ya saba ittifaƙiya ta ƙasashe, ya jefa ƙasar nan a cikin halin kakanikayi. Asibitoci babu wuta, mutane suna kwance a wajen operation babu damar ai musu, rayuka suna salwanta. Kuma an datse kayan abinci, an datse magani zuwa wannan ƙasa, wanda ko a dokar ƙasashe wadda ittifaƙiya ce ta ƙasa gabaki ɗaya, ba a in ma za a yi takunkumi, ba a takunkumin abinci, ba a takunkumin magani. Sanadiyar wannan ana so a jefa mutane a cikin halin kakanikayi. Kuma idan mutane suka shiga cikin halin kakanikayi, ballantana abin Allah ya kiyaye a ce an soma yaƙi, to 'yan gudun hijira haka za su tuttulo, su tuttulo, su shigo cikin wannan ƙasa. Haka al'amari zai zamanto muna taune cikin kwanciyar hankali an kawo mana fitina. Ko matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na janye tallafin man fetur da bayar da janye da sanya farashin naira, sanya farashin dala ya zamanto guda ɗaya, abu ne wanda yake cikin lokaci kankani zai janyo wato masu sanya hannun jari daga ƙasashen waje su shigo, don abin da suke so kenan. Suna ganin za a samu wato dama ta 'yancin cinikayya, ta 'yancin da abin da zai gina tattalin arziki. Amma wannan kurari da ake yi, wannan gina gangunan, wannan gina, wannan kada gangi da ake yi na a zo a yaƙi, wannan ba abin da zai yi sai ya jefa razani a cikin zukatan waɗanda suke so su kawo jarinsu. Saboda haka abin da ake nema a janyo ba za a samu ba, tsanani ya zara ƙara tabbata, abin Allah ya kiyaye. Na haka mu fuskanci wannan abin na farko dai da addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ije mana fitina wadda ta bayyana da wadda ta ɓoya. Kuma 'yan uwanmu na Nijar, Allah ya kawo musu ɗauki. Abu na biyu, mu ci gaba da yayatawa da neman wato da faɗakar da al'umma kan halin da 'yan uwanmu suke ciki a wannan ƙasa, da neman cewa lallai hukuma ta janye wannan takunkumi na hana lantarki da hana shigar kayan abinci da kayan magani zuwa wannan ƙasa, don ba wani zai cuta ba illa 'yan uwanmu musulmi, 'yan uwanmu wanda suke muke sallah tare da su, suke tare da mu a lokacin da tsanani ya yi tsanani. Yanzu muna da mutum sama da 120,000 wanda su 'yan gudun hijira ne, amma ba a ce musu 'yan gudun hijira, suna ƙasar Nijar, ce musu ake IDPs kamar yadda ake ce musu a Najeriya. Dan gani ake yi dan sun shiga Nijar ba su zamanto 'yan gudun hijira ba. To ta yaya za a yi kuma yanzu mu zo wato mu yi abin da yake za mu rinka azabtar da waɗanda suka buɗe ƙofofinsu a gare mu? Kuma wannan abin ba ana yi ba ne don ƙabilanci, ana yi ne don kwanciyar hankali, ana yi ne don zaman lafiya da lumana. Abu na uku, wato muna a ci gaba da ƙoƙarin samar da sulhu. Su kuma wato waɗannan hafsoshi na Nijar da suka yi wannan ku, kada su toshe kunnensu. Sun kyauta da suka karɓi sarkin Kano na 14, Halifa Muhammadu Sanusi, wanda har suka saurare shi, wanda yake abin a yaba musu ne, kuma sun nuna da wannan kan cewa ƙofofinsu a buɗe suke don a samu a yi maslaha. Mu ci gaba da nema marubuta a cikin kafofin yaɗa labarai na sada zumunta su bayyana irin halin da ake ciki, su bayyana ra'ayinsu, domin dukkan hukuma wajibi ne ta saurari abin da ra'ayin al'ummar ta suke faɗa, kuma ya kamata a yi la'akari. Su daga cikin shugabannin ƙasashen, wato ƙasashen arewacin yammacin Afirka, ECOWAS, daga ciki waɗanda suka fi kowa bugar ƙirji suna gina, suna kaɗa gangar yaƙi, akwai Alassane Ouattara, shugaban wato Sahel Al shugaban Ivory Coast. Shi da aka yi ku a ƙasar Burkina Faso, ai bai datse musu lantarki ba. To ta yaya za a yi mu tare da ittifaƙiya da muke da shi mu ce za mu datse ma Nijar lantarki in dai muna so a yi sulhu? Wannan matakin ba shi ake ɗauka ba daga farko, saboda duk da yake ba mu ƙwararru ba ne a cikin harkar diplomasiya, amma muna da haƙƙin mu faɗi yancinmu, muna da haƙƙin mu faɗi ra'ayinmu, kuma lallai mutane waɗanda suke suna da faɗa a ji, su ma su ci gaba da faɗa a ji. Wannan shine abin da ya shafa, wannan shine abin da ya damu al'umma.
Kuma al'umma ba so take a jefa ƙasar nan a cikin yaƙi ba. A bar mu da halin da muke ciki na tsanani, mu nemi yayewarsa, mu ƙoƙari wajen samo yayewarsa, mu ci gaba da addu'a kan Allah ya yaye mana, kada a buɗe mana wata ƙofar da za ta kawo mana tsanani da fitina, domin fitina wato duk wanda ya ƙoƙarin tayar da ita, to shine la'ana za ta koma kansa. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم بارك لنا في موسمنا، اللهم بارك لنا في أمطارنا، اللهم بارك لنا في غيثنا، اللهم بارك لنا في زرعنا وضرعنا، واصرف عنا أذاهما. اللهم ما مننت به علينا فتممه، وما أنعمته فلا تسلبه، وما علمته فاغفره، وما سترته فلا تهتكه، إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اصرف عنا البلاء والغلاء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلاد نيجر. اللهم اجعل الأمن والقرار في تلك البلاد. اللهم اصرف عنا وعنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.